السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 17 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 22 ga watan 12, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi har yanzu, kaifa tutilu umrakal intaji, yaya mutum zai bunƙasa rayuwarsa, mutum ya yi 60 ko 70, amma kuma a je lahira wasu su yi tunanin cewa ya yi shekara dubban dubata. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya azurta mu da waɗannan ayyuka waɗanda za su lullunka wannan shekaru namu su zama masu amfani. Yau za mu tashi a cikin far'u thalith ne, kashi na uku ko a cikin wancan ɓangaren, tunda kun san dai wancan babin da baya abin da ya mana magana, bayan mun yi ayyuka waɗanda muke iya yi muna raye, to waɗanne ayyuka ne kuma za mu yi waɗanda ko ma ma raye su kuma ayyukan su ci gaba da tafiya? Domin akwai waɗanda muke yi da jikinmu ko da harshenmu, waɗanda su daga ranar da muka mutu shikenan sun tsaya, kamar misalin tasbihi da sauran abubuwa, karatun Ƙur'ani, dukansu ranar da aka ce mutum an kishin gida shi a cikin makabarta, shikenan su sun tsaya. To amma sauran aikace-aikace kuma waɗanda mutum za su yi ta bin shi fa, to shine muke jero su ran nan. In ba manta ba, an yi magana na farko shine arribat ko aka ce namba na ɗaya ne. Namba na biyu kuma fa? Na'am, sadaqatun jariya. To yau na uku, far'ul thalith, shine tarbiyatul waladi ala salah, shine mutum ya tarbiyantar da ɗa ko ɗiya. Kun in mun ce walad ismul jinsi ne, mun sha maimaita magana, in an ce walad ismul jinsi ne, yana ɗaukan namiji, yana ɗaukan mace, shine alwalad. Kada mutum kullum ya ji an ce walad ya riƙa ce a ɗa, saboda haka sai a ce to kenan banda mace. Wani lokaci ma macen takan fi ma namijin so da yawa ma a wuraren irin waɗannan abubuwan. Amma dai mutum abin da zai yi kawai ya ta'adda Allah dai ya bashi waladun salih, mace ne ko namiji, duk wanda aka ba mutum, kai dai babban abin ka ya zama Allah ya sa su zama nagartattu wanda za su amfane ka kana raye ko bayan ka bar rayuwa. Akhil muslim, ya ce ya kai dan uwa, inna waladaka salih ai umrun idafiyyun laka. Aka ce idan ka samu ɗa na kirki ko ɗiya ta kirki, to kaman wani joni ne na rayuwarka da aka ƙara ma. An ce umrun idafi, misali yanzu sai kai an ƙaddara za ka yi 70, sai kai 70, Allah ya taimake ka kai iya abin da za ka iya a cikin 70 ɗin nan sai ka tafi. To idan ka samu 'ya'ya na kirki, to su kuma shekarunsu suna kirkin nan, kamar an ƙara jona ma da naka kenan yanzu, kamar ka ci gaba, kai dai baka nan, amma kuma abin nan ɗinka yana ta tafiya, abin da kake yi. Shi yasa daga cikin magabata wani sai ya ce shi so yake in ya mutu ba abin da za a daina gani sai fuskar shi. Kun gane? Amma aikin sana alkhairi na gudana. Haka ya kira 'ya'yansa ya ce masu, idan na mutu, abin da nake so kawai duk wanda suka sanni da aikin alkhairi ko nake masu alkhairi, to ya zama fuska ta ce kawai ba su gani, amma alkhairin nan bai canza ba. Suka ce an gama, kuma aka suka riƙa yi. Hasali ma don ku gane da gaske ne, wani ya ce ya bi ɗan wata rana ya raka shi wani wuri, ya ce babanka ya yi man alkawari zai bani dirhami 25 ko 50, na manta adadin. Sai ya ce ya rubuta, ya ce lokacin babu, ya ce mai amma in ya samu zai bashi. Ya ce to za a cika alkawarin nan kuma za a linka irin shi saboda kayi wafa. Wafa shine kana tare da babana kuma baka yanke wannan zumuntan baka ci gaba tare da ni, ni kuma a matsayin ɗa, to ni kuma zan linka wannan abun ma da ya ce zan baka, zai baka.
Kun gane? Ya ce saboda babansu ya ce in baya nan kada mutane su rasa komi sai fuskar shi da suka ke gani, ita kadai suka rasa. To yanzu kwatanta da yaran yanzu, wanda mutum ma ana bin shi bashi, a zo ga kuɗin shi su yadda a cire ciki a biya, su ce ba su yadda ba. Wannan ne za su ɗau nasu su yi. To sai dai kuma wani lokaci kullum idan muka kalli magana muka koma muka dawo, sai mu ce asali fa laifinmu ne, domin an ce mutum ya mutu an raba dukiyarsa, gidaje kawai ya bar guda 1000, banda kuɗi da 'ya'yan suka ɗauka. Aka zo bayan sun gama rabo aka samo wasu kuɗin nashi na wani wuri, su wannan ɗan cikin cokali ne kuɗin, amma maza kowa ya samu miliyan 450, mata sun samu 225 tun da rabi za su ci. Aka zo aka ce ma 'ya'yan nan, to ku mazan, abokin nasu wanda ya kawo kuɗin fashi ya ce masu, to ku maza ku kawo miliyan 10 10, ku kuma mata tun da rabi kuka ci ku kawo 5 5. Abinda muke so mu yi ma babanku wani katafaren masallaci da makaranta, saboda gaskiya bai ba komi ba irin waɗannan abun. Idan kuɗin nan suka ƙare mu kuma abokansa mu ƙarasa kawai, ko da abin bai ƙare ba. Babban ya ce ina, ya ce gaskiya su ba za su iya ba, suna da buƙatar kuɗi su ma sosai. Saboda haka shi da yana so da ya yi makan shi tuntuni, to su da shi bai ba su gaskiya ba za su yi ba. Na gaya muku wani shi can da aka je miliyan, aka zo ga gidan shi katafaren ko ina kowane da ɓangaren su, aka ce to shi kuma a ɗan yi mai wani abu, yanzu kuɗin da suke ƙasa yanzu miliyan 80 za a ɗan raba. To amma nawa za ku cire mai yan uwan shi kafin su koma? Suka ce a ɗan cire wani a baya mai sadaka, suka ce ba za su yi ba. Mai kirki a ciki shine wanda ya ce zai sai mai buta, ya ce zai sai buta ya kai masallaci. Akwai wani masallaci da ya ga ba su da butoci, to wannan fa shi ya fi kirki cikin 'ya'yan wanda zai sai buta, butoci, zai sai butoci ya kai. To saboda haka wannan abu ne wanda yake yana ta aukuwa. Ko mutum ya mutu ma a zo gidan ma a ƙi yadda a aje shi a cikin gidan, ina za a aje shi ya kwana, jana'izan nan sai gobe da safe, kowa ya ce ba inda za a aje shi, sai dai a kai toilet a kulle, kai shi can bayi a kulle. Bayan kuma in an ja aka tare ya matsu, kaga sai dai a tada shi tsaye, a daddaure makaran, a daddaure shi a cikin makaran, sai a tada makaran tsaye, ya jingina ga bango. Da safen ya fito, an fito a yi mai sallah. To amma nan abin da muke kallo, in ka bar na kirki wanda zai ƙara ci gaba da aikin da ka bari. Akwai daga cikin magabata wanda muka karanta cikin Zuhadu Mi'a, shi cewa aka yi da aka zo baban yana ba mutane ɗari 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 duk wata, sai ya ba kowa dinari ɗari ɗari duk waɗanda suke kusa da shi. Da aka zo shi sai ba da 99. Suka tambaye shi suka ce, babanka 100 yake ba mu. Ya ce gaskiya ne, na san 100 yake ba ku, amma ni ba na son in cike 100n ne don kada mutane su yi tunanin na kai babana kirki. Saboda haka so nake darajar baba kawai ta ci gaba fiye da tamu. Kun ɗan daure kun gane magana? Ba kuɗin ya damai ba, amma so yake yi mutane su ci gaba da yabon babansu, kada su dawo su koma suna yaban ɗan yanzu su ce ai ya kamo baban, su ce ba kaman wane. Saboda haka ya ƙi yadda ya cika ɗayan saboda kada mutane su yi tsammanin ya kamo baban shi kirki, a daina yaban baban. Kun gane? Wannan shi ake ce ma wafa. To sai mu auna waɗannan mu ta gani. Na haka waɗannan su ne abun nan ba. Ni abin da ke bani mamaki yau mutane yanzu ku kalla da aka lissafo aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato mutane biyar ne aka ce ya taɓa shiga cikin kabarinsu kafin a sa su cikin kabarin. Aka ce ya taɓa shiga cikin mutanen kabari wanda aka ruwaito cewa ya shiga cikin kabarinsu kafin a sa su mutum biyar ne. Da aka zo sai aka ce mata uku maza biyu. To abinda nake so ku lura, da aka faɗi mace ɗaya aka ce macen da ya shiga cikin kabarinta ta farko ita ce Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, iyalinsa, saboda kirkin da ta yi, abin da ta yi ya wuce abin nan ba. Allah da kanshi ma ya nuna mana kirkin Khadija na musamman ne, saboda akwai lokacin da aka aiko Jibril, aka ce Jibril ya zo Suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ganta ita kuma ta yi shiga ta irin ta cikin gida, ta taho za ta kawo annabi abin karyawa. Ya ce na lura da Khadija za ta taho kuma shiga cikin gida ta yi, ba na so ta ganni in ganta a haka. Saboda haka in ta zo ka ce Allah yana gaishe ta, ni ma ina gaishe ta, sannan ka ce an gina mata wani ɗaki a aljanna ba mai irin shi gaba ɗaya cikin al'ummarka. Ku kalli wannan. To saboda wafa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya masalla na biyu a cikin kabarinsa shine ɗanta. Akwai ɗanta wanda ta haifa ba a nan gidan ba, ba gidan manzon Allah ba, ai ta auri wani kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana da yaya kaman guda biyu. To wannan ɗan saboda kirkin mamansa, saboda shi kuma da ya taso ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tafi da shi Madina, yana ƙarƙashin kulawar manzon Allah. Manzon Allah ya tuna da mamansa kirkin da ta yi da abun nan ba, wannan ya sa shi kanshi ɗan ran da ya mutu bayan nashi kirkin, kun ga dai ai abin da aka tuno mamansa ko, to sai da annabi shi ma ya shiga cikin kabarinsa. Yakan shiga cikin kabarin wasu har ya kwanta, kamar yadda ya ma Fatimatu binti Asad. To kuma Fatimatu binti Asad ai maman Ali bin Abi Talib ce, ita ce maman Ja'far radiyallahu anhuma. To ita ma ita ce ma banda shiga kabarin da ya shiga ya kwanta, bayan ya kwanta ciki sai kawai ya fito, sannan kuma ya zo ya ɗauko wasu kaya ya ce a sa mata waɗannan kayan. Aka tambaye shi me yasa ya kwanta, ya ce saboda matan nan ta yi man abin da ba abin da zan iya biyan ta da shi sai dai wannan kawai. Wannan shi yasa na kwanta cikin kabarinta don kada kabari ya matse ta ta wahala. Sannan bayan haka nan wannan kayan da na sa kuma na sa mata, ina so ne a yi mata tufafi da kayan aljanna saboda sakayya ga abin alkhairinta. To kaga ana yi ma mutane ko ta dalilin kansu ko ta dalilin 'ya'yansu su samu wani alkhairi ta dalilin abin nan, ko ta dalilin iyayen, tunda wancan ai ya samu ne ta dalilin mahaifiyarsa kuma shi ma ga abin nan ɗinsa. Alayyati halin na haka dai babban abin da ake kallo, me mutum zai yi ya samu ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwan. Kowa ita duba ya ga ta inda zai samu nashi. Wal imtidad, aka ce za a zama amrun idafi laka wa imtidadun li hasanatika ba'da mautika. Sannan kuma wannan za a ce ƙari ne zai zama maka wani ƙari na kyawawan ayyukanka. Fahris alal ikthari minhu min zawjatin salihah. Saboda haka mutum yayi kwaɗayin samun yawaita 'ya'ya, yaran da zai samu wanda ciki in baka samu wani baka samu wani ko wata. Amma kuma tashin farko akan yi tunanin samo su ne daga mace ta gari ta kirki, uwan da za a fara aurowa tun lokacin neman aure a nemo. Matsalar ne kawai yanzu in mutum bai sa ba sai ta ɗauko angulu da kan zabo. Ka zo wani wurin ka gani tangaram a ce ma lafiya lau, in makaranta ne tana zuwa makaranta, in wane ne tana zuwa kullum karatu, amma in wani abu ya taso karatun daban ita daban. Nan ranar nan sai na baku labarin wata da muka wahala a kanta nan, muka wahala muka wahala. Ra'iz musamman ma ni ra'iz ma shi fi kowa shan wahala, tun da shi ke kulawa da su, shi ke lura da abin nan ɗinsu, shi ke lura da damuwansu. Ita ta zo ta ce za ta yi itikafi da yayanta ya rako ta, a ce ba za mu yadda ba mu sai mun ga wakilin mutum, ta zo nan ta yi itikafi. Har muka yi maɗakin tile saboda su, don su ji daɗin zama. Amma yarinyar nan kwanan nan yau kwana bai kai ma sati ɗaya ba da ta yi buki, tsiyar da ta yi wanda ta in wadda ta baro maguzanci ta dawo ta yi shi ya yi saka. Kai ka ce ba ta zuwa makaranta ba, kuma ta sa ba ta jin komi, ta sa a status ɗinta kowa ma ya gani. Gani na yi da kaina ba labari na gani ne. To kaga wannan yanzu da an yi kuskure wani ya zo ya ce maka yana neman mutum ne kirki, muka ce mai wannan tana da kirki, muka gaya mai ba shi kenan an ɗauko duman kan bola ba. Duman kan bola, da duman kan bola za a ɗauko. Saboda abin da ta yi ko wadda ba ta taɓa zuwa makaranta ba, iya abin da za ta yi kenan. Mun sha wahala kanta. Har sauro ta ake ba a so cije su, wallahi sai an zo a shi kuɗin maganin sauro, na ba da an so masu maganin sauro ko in sa shelters. Kuma kullum ba alfahari muke ba, amma ina gaya muku ne ba abin nan ba don ku gane yadda muka zama muka yi kwamitin kanmu game da ganin cewa su muna tsammanin mutanen kirki ne. Har bread Sai an sai masu har bread da asuba. Sai bread a kai masu, a kai wane ne, a haɗa shayi a kai masu, a yi wane ne, ga su ladan nan su ne 'yan hidima da ra'is da azumi. Amma yarinyar nan abin da ta saka mana da shi kenan. To yanzu wannan da wani ne ya zo kusa da kai ya ce yana neman mutumin mutum ne, ni yanzu wallahi ma tsoron wannan abin nake. Saboda ko wani aboki na wata rana muna magana da shi a makaranta, ya ce shi yanzu gaskiya ya daina mutum ma wai a ce ya ga mutum ne ya ce wannan tana da kirki ya haɗa wani da ita wajen aure. To abun nan malam babba ne. Ya ce saboda shi ya haɗa mutum 10 a cikin ɗalibansu na makaranta. Ya ce wallahi yana jin cikin 10 nan guda biyu ne kaɗai suke ci da ɗan dama dama, amma takwas duk wanda ya haɗu da shi sai ciji ya tsace gai wallahi ashe abin da kuka ba mu kenan. To ai mun ɗauko tsiya. Wallahi na ga muku ce sun ɗauko tsiya. To ka rasa, kai ka rasa yadda za a yi, sai ka rasa yadda za a yi. To amma dai fatar da muke yi ba ma yin jam'i, duk yadda abu zai je kai ya dawo, mutanen kirki ba sa karewa, za a iya samun na kirki tabbas, amma dai matsalan tana da yawa. Saboda na taba ce muku wata rana wani da muke magana da shi sai ya ce shi ba yanzu shi ya ce abokinsu matar shi ce ta rasu, da matar shi ta rasu yanzu ana ta fama da shi ya aure ya ƙi. Ran nan sai ya je gida ya same shi, abokin shi ne kusa kusa da shi, sai ya ce shi gaskiya ba zai ƙara yin aure ba. Ya ce mai saboda me? Saboda matarka ta rasu ba za ka ƙara samun wata irin abun nan ba. Ya ce ita ɗin ma dama haƙuri aka yi ta yi dai Allah dai aka yi inda aka raba, amma shi yanzu tsakani da Allah shi bai san wanda zai aura ba. Sai ya fara ba da misali, ya ce ka san wani, ya ce akwai wanda wani ke magana da ita, an zo mahaddaciya ce, wane ne wane ne. Ya ce amma ran nan sai malama su ta ji su ta windo tana hira da ita da ƙawarta, tana cewa kin san kowa ne mun bata da shi, saurayin shi wanda aka kusa aure, mun san ko mun bata. Ta ce haba wance kun bata, me ya haɗa ku haka? Ta ce kawai na lura da shi wani soko ne, bai da wayo, shi irin waye wannan ta zamani duk bai da ita. Kamar yaya? Ta ce to in ya zo wuri na taɗi kilomita 20 yake tsayawa. Shi lokacin nan da ake zuwa taɗi a ji ɗumi, sai kawai shi sai ya riƙa koma kilomita, kaje iska yanzu kilomita 20 daga nan ina ne kilomita 20? Wala aka ta ce wai kilomita 20 yake tsayawa. Wai tan ya zo wurin ta wai kilomita 20 yake tsayawa. Yanzu da ake taɗi lokacin da za a zo taɗi a riƙa jin ɗumin juna, kawai sai koma kilomita 20, saboda haka bai da wayo. Ko an yi aure ma bai sa abin da za a yi ba. Haka ta ce, shi yasa ta rabu da shi. Ya faɗi ya ce to ka ji wannan yanzu wanda take abin nan. Wata rana na fito daga masallaci, ina fitowa na haɗu da wani abokina yana karanta abin nan ba. Na ce mai to ya labari? Ya ce labari ba daɗi. Ya ce wallahi malam Usman kai da ci gaba da karanta wannan, amma wallahi tallahi wani lokaci mutum ya kalli karanta wannan ya kalli masifarta, sai ga abin ma ya ma rasa ma kan ganan, ko daga mu ne matsalan ba mu iya karanta wannan ba, ko dai ya ne, ni dai na kasa ganiya. Na ce a kai dai kawai ai ta yi, ai ta roƙo Allah. Ya ce ran nan wata yarinya a makarantar shi take, ya ce yarinyar nan ita ke wakiltar makarantar su za a yi karatu, ita ce kaza, ita ce kaza, in ka ji yadda take magana, ana magana masha ar-Rahman, masha ar-Rahman min abun. Ya ce amma ran nan kawai a aji ya zo zai wuce ta windo, to wani lokaci in zai bi ta windo sai ya riƙa kallon cikin ajin, yana kallon saboda yan baya in ka fito ta gaba suna ganin. Malam sai kawai ga waya a bisa cinyarta, ita bata san ya ganta ba. Ya zo ya zagayo ya shigo cikin ajin, tana zaman ta kaman ba komi, sai da ya kai wurin ta kawai sai ya ce ɗauko man wayan nan. Ta ce a ma, ya ce ɗauko. Ya ce wallahi malam da na ɗauko wayan nan na ga abin da ke ciki, bulufin take kallo kuma ana karatu. Ya ce inda da ne, inda kafin wannan lokacin ne, duk wanda zai tambaye ya ce mai tsakanin shi da Allah mutum ne, ita ce nan ba ta ɗaya da zai fara kawowa makarantar nan gaba ɗaya, shi bai san wadda a tunanin shi tafi ta kirki ba. To yanzu wannan da an ba wani sai ya zo ya je ya ga abin da ya gani ya dawo ma, muka je mu haɗa shi da monita, wuce shi monita ne ya recommend.
Da ya zai da ku, ya zai da mutum? Kaga komawa zai ce an cuce shi, an mai kaza, an mai kaza, an mai kaza, an mai kaza. To amma ba muna ci babu na kirki ba ne, ko ba muna ci a daina karatun ko kuma a daina abin nan ba, amma matsalan yau wai ta ina za mu bi mai maganin wannan masifa? Tunda dai sai an ɗauko sai ka zo ka ga abun nan daban. In an ɗauko a ce ma kaza, a ce ma kaza, a ce kazan nan, ka zo wannan ka ɗauko zalin sai ka ga abun nan daban. Abin da ka yi tunani wurin nan sai ka ga kwata-kwata babu. Ka riƙe tsiya ka saki musiba. Ta sau da haka sai dai a yi abin da za a iya yi, amma yawanci irin waɗannan abubuwan yanzu dai kan akwai matsaloli.
Magana wato ni abin da fuskanta kamar wato iyayen 'ya'yan waɗansu 'ya'yan asali ba a ɗora su akan cewa aure bauta Allah ne.
Na? Na? To, gaskiya ne kuma.
Gaskiya akwai wannan matsala.
Da wannan dan wannan cewa shi yana ganin ɗaya daga cikin matsalolin ba a ma ɗora yaran a matsayin cewa aure bauta Allah ne. Saboda haka ba suna shiga ne a matsayin za su yi bauta Allah ba, dama suna shiga ne a matsayin me za su samu ko menene abin nan ba. Aisha sa da an zauna sai ta fara fito da abin nan ba. To sai a ɓaɓɓoye ma. Da can mu yayi sai su riƙa cewa in za ka yi aure ka lura sosai, sai su ce ma saboda mace zane uku take ɗaurawa ma'anawi, sai su ce uku take ɗaurawa. Ya ce akwai, sai su ce akwai fari, akwai ja, akwai baƙi wulik. Ma'anawi ne fa. Ta ce to suka ce sanda kake hudda da ita ana neman auren kullum da farin zanen nan za a ganta. Duk wani abu da ba za ka so shi ba, ba za ta yadda a gani ba, za ta ɓoye shi. Duk wani abu da ba ka so za ta ɓoye. Ba ka son kaza, tana hira da kai tana jin ba ka son kaza, ta riƙa bari saboda kai ba ka son shi, ta caccanza. Idan aka kusa aure aka ce sai ta fara ɗaga zanin nan, jan nan na leƙowa, ta ce to mu ba za a fayi kaza, duk da dai yanzu abubuwa kaza ba za a matsa ma ba, amma za a yi kaza, za a yi kaza, ja ya fara fitowa, ka fara ce a ni ba ba haka aka yi da ni ba, to yanzu ya za a yi? Kaga sannan ka shiga iya wuya. Ana nan ana nan lokacin an kusa ɗaura aure ta kwance farin tayar da ja za ka riƙa ganin ta ma'anawi. Kawai da an zo abu ta ce ni fa dole fa a yi man kaza fa, dole fa a yi kaza, in ba ka ba ta yi hushi, ka je ma ta ce tana jin kan tana ciwo, kai kuma ka shiga iya wuya, a rasa yadda za a yi. Ta suka ce da an ɗaura aure ta yadda jan nan sai ta fito da zanen nan baƙi ƙirin, sai ka ga ana yin sati ɗaya za ka ga kalanta gaba ɗaya. Wata dama tana wanka ne saboda kai lokacin tana waje, yanzu ko ka zo ka ganta wani dagajeje ba ruwanta, sai ka ji kaman ka ce ke ta bugi tun sati ɗaya ka ce ta haka abin yake. Wata ka gano kaza ma ce, wata ka gano kaza, wata ka ga kaza, wata duk irin natsuwar da kake gani ma bata, wata daidai da kwanciya ma bata iya ba, har kwaɗowa za ta riƙa yi. Ta to daga nan sai ka koma tarbiyya kenan. Ka riƙa ɗauka kana bai da ta bisa gado. Wallahi wata hakan gadon har faɗowa za ta yi, ka ji tim. Ko kwanciya bata iya ba. Kai ta ganin abu ga sunan kala-kala. To wannan ita ce za ta zo ta samo maku kuma wanda ita za ta koya mawa in ba isa'a ba da abin nan ba. Ku duba fa a nan fa aka kawo mana cewa wata ta je tana bacci da ɗanta, har ɗan ya faɗo daga kan gado ya faɗa cikin ruwan zafi ya dahu, ita duk tana bacci. Ya dahu fa a cikin ruwan zafi har ya dahu, duk kwa-kwa ɗin nan da zai yi ina tana bacci. Kai ka ce ƙwaya ta sha da ta kwanta. Na? Sai gida. To kuma ma shan ƙwaya suke fa yanzu. Wallahi shan ƙwaya suke. Matan aure yanzu da ke shan ƙwaya Allah kaɗai san iyakarsu. Wallahi shan ƙwaya suke. Yan matan ma shan ƙwaya suke. Tunda inda ake ganin mazan nan na zuwa na ansa ƙwaya na sha, da kaje za ga da mata. Tana makaranta ba ta iya zama makaranta ita sha ƙwaya. Abun da muka zauna nan, abun da muka gani lokacin ga sunan shugabannin wane ne ma sunan ku? Moi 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 ya kuka koma yanzu? Da Ojumeme, su Ojumeme yanzu wai operation tsakani da Allah suke. To su waɗannan cases ɗin da suka gani a irin wannan wurin da Yarinya fa saboda a bata ƙwaya za ta, akwai wadda ta zo ta ba da mota ma, ta ce shi mai ansa kwayan ne ya ji tsoro kada a je ya ba da ƙwaya, ya ba da mota, a zo a dawo. Amma kwamfuta, ni kaina na san sadda aka yi kes ɗin yaron da ya zo ya ba da kwamfuta, an so mai daga Dubai, 300,000 da wani abu ya ba da ta, aka ba shi ƙwaya ta 15,000 ƙwaya. So ne ya matsu, ya matsu da ita. Da aka je gida aka rasa inda ya da waya, aka yi kwamfuta tab, wannan tab abin nan ɗin nan, ina ya da laptop, ina ya da ita. Aka yi ta lallashin shi, ya ce shi ya saida. Ka saida? Ya ce ya saida. To ka saida nawa? Ya ce shi wani abu fa aka bashi na 15,000 kawai ya ba da ta. Ce to lalle wani abun nan babban. To yanzu don girma ka yi haƙuri ka je ka raka mu, ka kai mu inda aka ba da abun nan, mu za mu ba ma wanda aka ba 15,000 ɗin, za mu ƙara mai wata 15 a anso abun, a anso ta. Aka zo aka samu, ya ce suka ce su ba san maganan ba. Sai da aka hada da masu dan hankali hankali, aka ce to su je su dawo, za a nemi ogan su fa har sarki su fa yan na'u suna fa da shugaba, su ma suna da shugabansu wanda in ya ce masu a yi kawai sai a yi, in ya ce a bari a bari. Su ne fa 'yan na'un, kun san su ko? Mun je fa ziyara. Suna da shugaba sosai sosai. Eh, wakilin su? A ba wakilin su ba ne shi ai ba cikin su yake ba shi. Shi ga inda yake, shi ofishin su su ne ai masu jima 'yan na'un, kai baka ba gane abin ba. Su ofishin su ai su masu gyara ne, su waɗancan wurin su daban. To su sabon gyaran an saba da wannan, saboda wanda da aka kama ba wurin shi za ka su ba. To shine abin nan ɗinsu. Lokacin da wani ya dame mu wata rana muna can markaz, ai su muka kira, aka zo aka yi zama da shi. Da aka yi zama da shi ai sulhu, ya ce shi ba zai sulhu ba ma, ba zai abin nan ba. Aka fita aka ce a tafi da shi ofis ɗinsu, kawai ce shi ba zai je ofis ɗin nan ba. Kawai yana da wuka a ce ɗauko ya burma cikin shi. Da ya burma cikin shi kawai ya ce kawai ya burma ne, a ce mu muka burma mai ciki. Kuma abin mamaki ka kalla, kai lallai muna fama da jifa. Yaron nan fa shi ya burma cikin shi, aka je da shi aka kai police station Malali lokacin Dan Bala, aka taho aka zo unguwar Kana asibiti. Da yake yana so shi ya aikin da tsakani da Allah, sai ya yi hira da shi bayan ya farfado, aka yi rikodin a waya, ya aka yi ciki aka ya ce shi ya burma cikin shi ne kawai don ya mana sharri. Aka ta haka ko kira ma police station ma mu bai ba da aka samu wannan. Amma yan unguwa malam suka ce to dole ne makaranta kawai don mutum bai zo makaranta ba a zo a sa a danne shi in burma mai a urwa bai ciki kawai dan ya ce shi ba zai zo karatu ba. Dole ne karatun mutum ba zai zo ba kawai shikenan sai a ji a burma mai ciki. To bayan mu kuma lokacin nan kiran su muka yi, muka ce a zo a yi sulhu, suna firgita mana ɗalibai, suna zuwa nan su kwashe takalma, wani ya shige bayi ya laɓe, sai an shigo kawai ba mutane tsoro saboda su kori ɗaliban nan. In tun tafi hanya suna tare suna ba su tsoro. Shine fa abin da ya haɗa mu, aka zo aka kira su, suka kira shi gab, aka zauna kamar irin yadda muke nan zanne haka. Bayan mun tashi karatu aka zauna a markas. Kai me ya haɗa ku? Ya ce shi ba abin ne abin nan ba. To amma daga baya ya je burma cikin shi, aka ce muni mu burma mai ciki saboda ya ce ba zai zo karatu ba, kaji. To amma da yake Allah shi ba zalumin kowa ba ne, mu ko police station din ma ba kira mu ba, saboda Allah sai ya matsa bakin shi ya bayani da kanshi, ya ce shi ne ya ɗauki wuƙa ya burma cikin shi saboda mi? Ya ce saboda ya mana sharri, a ce mu ne. Ya bayani da kanshi. Da kada da a faɗi wannan.
Mutane shi ma ya ce ai kun harbe shi ma tun abu tun da shi so kashe kanshi.
To a gani. To saboda haka abubuwa ne ga su nan. To amma dai abin da muke so ku kalli yadda abun yake, muna cikin wani halin kakanikayi ne na yadda abubuwan nan sai dai mu ta'adda Allah. To an kawo abubuwan da za su lalata tarbiyyar nan. Su kuma Yahudu, in ba ku manta ba ranar nan da muka yi magana, ban sani ba ko ba da safe ne, ina jin da asuba ne, dama cewa suka yi za su yi da amfani da sai sun rusa mu hanyoyin da yawa, amma dunkulallu shine za su yi amfani da siyasatu ta'atu thalatha, siyasa ta ta'un ta'un guda uku. Ta'un na ɗaya shine siyasatu tajwiya, su sama mutane yunwa, a koma mutane na jin yunwa, Ga masifar rashi, ga abun nan ba. Saboda sun sani cewa matakin farko da zai kucce ma magidanci wajen tarbiyyar 'ya'yansa lokacin da ya kasa ciyar da su. Idan mutum ya kasa ciyar da yaran shi, suka gano ba shi ke masu hidima ba, shi ke masu ɗawainiya ba, to zai wahala ya iya taka masu burki. To sai aka ce bari a sa wannan na tashi na farko, siyasatu ta'at thalath at-tajwir, a sa yunwa, masifa ta kai ko kana da hidiman haka kai inda zaka kasa. To shi ko yaro lokacin da ya zo riƙa tambayan ka kaza, kana cewa babu, makaranta an koro shi, wane ne an hana, wane ne an hana, to ba yadda za a yi lokacin nan ka iya mallakan tarbiyyar shi. Ai ran nan mun gaya mana nan, aka gaya mana nan an yi hira da wani, an kama yaron shi an kulle shi a can police station, abin nan ba yana prison. Sai aka ji ana tambaya, sai ya ce, aka ce ya faɗi baban shi, aka ji baban shi kuwa ai an san baban nan. Aka zo aka samu baban, shine ana hira da shi, aka ce ‘ya'ya nawa yake da shi? Ya ce yana da guda 24 ko? Yana da guda 24. To ina sauran suke? Duk suna nan yanzu gida? Ya sunansu? Ya ce shi dai zai iya tuna sunan huɗu. Biyu na gida abin nan ba, biyu ya san inda suke, biyu bai san inda, sauran bai san inda suke ba gaba ɗaya. Wancan da yake cikin prison yana daga cikin wanda bai san inda yake ba, dan shi bai san ko yana prison ne ko a ina ya shiga dai bai sani ba. Cikin 24 nan yana biyun da ke gida su ne zai iya tuna sunan biyu, su ma biyun ya mamance sunansu. Suna fa gidan shi su huɗu kaɗai ke gidan, maza kuma da mata ne a ciki, ba fa mata maza ba ne kaɗai, har da matan bai san inda suke ba. To ka gama yadda za a yi wannan a mai maganan wani tarbiyya. Wancan ma fa da ya sa aka gano baban shi fa a prison yake. Dalilin tambayan gidansu da adres ɗinsu aka je shine aka ji wannan magana. To kaga an samu matsala ko? Sannan akwai siyasatu tadmir. Tadmir shine a rusa abun nan bas. Akwai sai siyasatu takhwif ko tsoro, sama mutane tsoro ta yadda kowa na cikin firgici, kowa na cikin damuwa. Damuwan nan yanzu da ake ciki, wani lokaci sai ka rasa mato ta ina za ka biyo, domin wajen da kake sana'a babu tabbas, wajen da kake abun nan babu tabbas. Ka ɗan tara kuɗin a gane kana samun kuɗi, a zo a haɗa baki da na kusa da kai a kidnapping ɗinka, ka tafi a ce a ƙwace komi ka koma zero. Kowa na jin tsoron wannan. Ga rashin mutunci. Jiya nan fa wani ɗan uwa yake gaya man nan, ya ce sun haɗu da wani yake ba shi labari, kuma babban mutum ne. Ya ce mutumin nan yake ce mai kai, shi masifar da yake gani a wannan lokacin tun da yake ko a mafarkinsa ma bai taɓa ganin masifa irin wannan ba. Kuma ya yi asarar dukiya, yana da tireloli wajen guda 10 sun ɗauko kaya, rabin aka kunna masu wuta suka ƙone gaba ɗaya. Ya ce amma wani abu da aka yi mai bai ji ciwon ƙonewa wannan kayan ba kama abin da aka yi mai. Zuwa aka yi gidan shi aka tarar da yarinya budurwa an sa mata lalle za a yi aure. Mutanen nan suka zo suka yi mata fyaɗe a gaban mutane. Bayan sun gama fyaɗen suka ɗauko wuƙa kuma suka farka al'aurar sai da suka tsarge. To ka auna wannan abin ka gani. Ku ji ba, ga wannan ga wancan. Saboda haka mutumin nan kawai sai fashe da kuka. Ya ce shi tun da yake ganin masifa bai taba ganin irin wannan masifan ba, dabbanci irin na wannan abun. Ya ce shi tun da yake bai taba ganin wannan dabbancin ba. Kuma nan na baku labari ba cewa ina da audiyon har yanzu yana nan ma. Mana na gaya maku wasu suka zo suka ce sun je sun tarar da mutane gidan biki, ai ana suna ba, suka zo suka ce wai sun zo su taya su suna. Ina jariri? Aka ɗauko masu jariri, suka taba shi, suka ɗauki jariri suka saka cikin tukunyan miya. Sai da jaririn nan ya dahu, sannan suka ce kuma duk 'yan suna su zauna a raba masu su sha farfesu. Sai da suka shanya jaririn nan. Sannan suka ce to da mun zo mu tafi da ku, amma yanzu mun fasa tafiya da ku saboda mun taya ku murna suna. Taya su murna suna, ku ji fa maganan nan, wannan izgilanci, wai sun taya su murna suna. To lokacin da al'umma suke cikin wannan halin, sukan ɗimauce, mi ma za su yi su rasa ma abin da za su yi, balle ma tunanin wai maganan wai ko tsara tarbi abin nan, mutum zai ɗimauce ne rasa abin da zai yi. Ga wancan na gaya muku, wannan fa duk maimai ne saboda munasaban kawai karatu, amma na san mun faɗi kuma yana nan, audio yana nan, Wanda gurin da inda aka yi duk sai ya faɗi. Ya ce mutum aka kama matar shi da ciki, aka ce sai ya ba da miliyan 5. Ya ce to, ya tafi ya kama neman miliyan 5, ya kama neman miliyan 5. Bayan nan ya samo miliyan 5, suka ce mai albishirinka. Ya ce to, suka ce ai matarka ta haihu. Ya ce alhamdulillah. Suka ce sai dai ta haifi 'yan biyu, mace da namiji. Sai dai yanzu kuma kuɗi sun ƙaru, maimakon miliyan 5 ne sai ka kawo miliyan 9. Kowane yaro biyu biyu biyu, tara kenan. Ya ce Allah ya bani mafita, Allah ya bani ikon samuwa. Suka ce in ka samo kuma ka kawo da kanka. Ya ce ba komi, zai kawo. Ya nemi miliyan abin nan ya haɗa miliyan 9, ya ce ya samo kuɗi. Suka ce ya kawo wuri kaza, ya kawo wuri kaza. Shikenan suka ce suka ɗauki kuɗi, ogansu ya fito, aka zazzage kuɗi, aka ƙirga miliyan 9 sun cika cif. Ya ce to sun cika. Ya ce suka ce ai kuɗi sun cika. Ina matata? Suka ce ga ta can ta mutu. Ta mutu? Ya ce ta mutu. Shi to Allah ya ji kanta. Ina jarirai to da kuka ce an haifa 'yan biyu? Suka ce su ma ba su. Suka ce su kafin ka kawo kuɗi ne muka ga karnukan muna jin yunwa, muka ga suna sha'awa, muka ba su, su suka cinye. Shi ya sa ma ita da ta ga haka ta mutu, ita uwan. Ku ji fa jarirai. Ya ce suka ce suka ba jarirai, wai karnuka suna sha'awa suna jin yunwa, sai suka ba su kawai jariran nan suka cinye. To da haka shine kawai abin nan din shi yasa ta mutu. Kuma sannan sa shi miliyan 9. To shi wannan yanzu ka san dai miliyan 9 nemo su, ai ka san dai bashi ya ciyo. To ma ka ma kai a baka bashin ne, in ba ka ba sai dai su mutu a can. Akwai wanda aka kama dan uwan shi yau da asuban nan muka yi magana, an kama dan uwan shi tun yanzu wajen wata guda kenan. Ina jin sai ran Alhamis ɗin nan suka samu suka anso shi, an riƙe shi tan sun yi ta faɗin kuɗi da miliyan 50 ma suka ce. Suka ce ma ba haka ba kada ma hanya Abuja aka kama shi. Amma ina aka je aka samo shi nan Sabon Birni. Nan suka ce su zo nan su an sai rana Alhamis, kuma su zo da rana, kar su zo da kowa, suna ganin su. Bayan sun taho wani wuri suka ce sun lura da ana bin shi, ba za su ansa nan ba, sai dai a haɗu a wani daji kuma na can abun nan ba, wajen hanyar unguwar Mai Daru can. Suka ce a zo ta nan, ta nan wajen aka zo nan wurin. Ya ce in ka ga yadda ake abun nan ɗin abun nan, yadda ka san irin a shiga irin abu na troop na sojoji, ka shiga wannan gate tukuna, ka samu checking point, a checking, ka wuce ta nan, ka wuce ta nan, kai ka ce kawai su ne ma ke da ƙasar. Suka je suka kai abin da za su kai, aka sallamo shi. Ya ce shi wannan aka ya ce a in ka ga taron yawan da suke da shi a wannan wurin da kuma abin da suke ma mutane, to sai dai Allah kawai. To wannan masifan ni dai na gaya mana cewa ni dai a iya tunanina wallahi ba hanyar gyara wannan abin sai koma ma Allah kawai. Koma ma Allah, mu ta tuba muna istighfari, mu ta tuba muna istighfari, muna roƙon Allah ya mana maganin wannan masifan. Domin wannan masifan illarta Allah kaɗai san iyakarta. To sai daga nan sai tadmir din shine kashe mutanen ma da ake yi. To wannan siyasatu tadmir, a rusa, a kashe, a kashe ba gaira ba dalili. Tunda za a tare mota a ƙone ta ƙurmus, a jira sai ta ƙone kada ma wani ya kawo agaji. Za a tare mota a hanya a buɗe wa mutane wuta kawai kan mai uwa da wabi. Wanda ya san da yadda aka yi da yara ƙanana, na ga muku nan hanyar Giwa, a yadda wani ya ba mu labari cewa an kashe mutane da yawa a wannan hanya. Bari mu daina faɗin adadin kada hukuma ta ce wa ya gaya mana adadin. Amma dai mun ji an ce an kashe mutane da yawa. To waɗannan abubuwan shiri ne daga Yahudu, ko mutum ya yarda ko bai yarda ba. Yahudu su ba yadda za a yi su ƙyale ƙasashen musulmi su zauna lafiya, ba za su yi ba. Kullum daga wannan matsalan sai wannan matsalan, daga wannan matsalan sai wannan matsalan. Kun ga dai mun wancan shekaran bara waccan da bara abinda muka yi fama da shi nan wajejen ba masifar da ta kai masifan corona. Don ita da aka zo da ta zo mu sai da aka yi mana abin da ma ba taɓa yi wani wuri ba ma. To ana cikin wannan kuma ga wasu matsalolin. To kullum suna nan dare da rana suna shirya makirci. Sai dai kuma an ce hum yakiduna kaidan wa akidu kaidan. Saboda haka kullum abun nan ne sai mutum ya mu ta'adda, mu ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita akan waɗannan musiba.
To waɗannan abun suna daga cikin illolin da ma yanzu ma sai ka ga mami ma kake tunani ma tukun. Ya fito ko? Amma dai mu koma abin da muke magana, yadda za a yi a samu mutumin kirki ko mutum ne kirki. To waɗannan matsalolin in suna nan akwai matsala. Wa min thamma, aka ce saboda haka daga nan ne ihris ala tarbiyatihi, kai kwaɗayi in ka samu wannan kai tarbiyya in ka samu mama ta kirki. Watan sha'atuhu ala ay ta'atillah, sannan kuma kayi watan sha'atihi ala ta'atillah, sannan kai ƙoƙari ka saba ma yaro yanda zai taso wajen yi ma Allah da'a. Wa'lam anna al-wahid alladhi sayuwasilu ay birraka wa yadhkuraka bi khairin, ay ka sani mutum ɗaya guda ɗaya abu ɗaya alladhi yuwasiluka ay birraka wa yadhkuraka wa sai wannan ba bi khairin wa sidqin idha wasatta ko wusitta fi qabrika huwa waladuka salih. Ka sani mutum ɗaya guda ɗaya tal wanda zai iya sada ma ya ci gaba da maka ɗa'a, ya riƙa tunawa da kai, ya riƙa ma addu'an alkhairi, yana tuna ka da alkhairi kuma da gaske. Idza wusitta fi qabrika, yayin da aka gitta ka cikin kabari aka kwantar ka kalli gabas, wanda zai ma wannan tunawan ta gaske, ya riƙe ma addu'a, yana ma abu da gaske, huwa waladuka salih, shine ɗa na gari da kabari ko ɗiya ta gari. Wannan su ne su ba sa bari, ba sa denawa. Wanda duk ya san ka ta wani dalili ko ta wani abu, in tafiyar ta kai nisa, yakan gaji, yakan manta, yakan bari, amma banda yaya. In Allah ya azurta mutum da ɗa na kirki ko ɗiya ta kirki, har abada ba sa manta da mutum. Kullum za ka ga wani lokaci ko abin nan suka yi an magana zai ce Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta ma iyayenmu. To ɗa kenan. Shi ne wanda in ka riga kai sa'a shi ɓangaren jikinka ne. Sannan bayan haka nan kamar an ƙara ma shekaru, sannan kamar wani ɓangaren jikinka yana ci gaba da rayuwa in ka samu na kirki. Domin duk aikin alkhairin da zai yi ko bai magana ba dama za ka ma samu lada. To wani har sai ya ware ma naka. Idan an yi kawai wani ma yana fara maka ma tukunna kafin ya makan shi. Zai fara cewa ga iyayensa. Ai ko nan da muke ba da misali nan kwanaki da muka ce wanda ya cika miliyan 5 a wancan balance ɗin da za mu biya lokacin. Ai tashin farko cewa yayi miliyan 5 ɗin nan biyu na mahaifiyarsa ne, biyu na mahaifinsa ne, ɗaya shine nashi. Kun lura da abin? To yanzu ba ma su ya gabatar ba akan shi, ya ce biyu nasu, wannan biyu na wannan, biyu na ya ce ɗaya kuma shi da iyalansa. To aka ga ya gabatar da ma iyayen kan abin nan ba, saboda shi abin da yake shi yana raye, shi ci gaba da wasu kuma su kuma ba sa raye. To haka zaka gani mutum ya taso kullum zai abin nan ɗinsu. Kwanaki da muka yi magana mai ɗa ba ci aka yi ba, in mutum zai ma iyayensa ɗa biyayyan da zai ma iyayensa bayan ba sun mutu ko, sai aka ce me? Sai aka ce shi ne kullum ya yi masa adda, ya zama misalin karance ne masa adda sau biyar. To shi ne ya ci gaba da yi masu ɗa'a bayan ba sa nan. To don menene? Don su samu ƙarin matsayi. To yanzu idan mutum bai samu na kirki ba, to zai yi adda? Ƙaddara ma ya ji wasu na yi, shi ma ya ce bari ya yi, shi kuma duk sharuɗan da za a karɓi addu'a ya rusa su, to za a ansa? Ya san ma yadda zai yi addu'a har a karɓa, ya san yadda zai ma iyayen addu'a ma a karɓa. To sai an koya mai. Ran nan Malam Bakar ya ba mu wani laƙani, ya ce da inda za ka gano ɗanka zai iya ma addu'a bayan baka nan, shine in kuna gida ɗaya da shi ko kuna gida ɗaya da su, su riƙa gaida ka kullum. Su ce baba ina kwana, su gaishe ka. Amma ɗan da sai ka haɗu da shi a waje, ko sai ka haɗu da shi a gate, ko ka haɗu da shi a wani wuri da abokan shi, ko sai in yana son wani abu sannan ya bugo ma waya ya gaida ka, wannan ka san ka mutu ba zai ma da ba. Kana rayan ma sai kun haɗu a hanya yake ma magana, sannan baka rayan an kai ka makabarta an kwantaccen shi ya kwashi kuɗi, shi kuma yana ta wadaƙa ya tuna da kai. Shabihun bil mustahil. Wannan daure ku gane ko ba daɗi. Saboda haka sadda aka saka wa huwa al-wahid alladhi Alhasanu ko ai ya saya da laka, shine shi kadai wannan dan kodiya wanda zai riƙa maka addu'a bistimirarin, baya fasawa, ta doge, wa ikhlasin, kuma in ya nema da gaske yake. Shi yasa aka ce ko kana mutum ya mutu yana cikin wani hali, in dai dan shi ko ɗiye shi ta ɗaga hannu ta ce ya Rab, ya Rab, ya Rab, ta kira Allah akan wannan, za a cece shi. Saboda shi sanda yake addu'an nan, in ɗa ne ko ɗiya, da gaske suke yi har a zuciyarsu, a ƙarƙashin suwaida na zuciyarsu, can ƙololuwa ƙarshen zuciyarsu, da gaske suke. Abin da suke neman nan so suke yi a yi mutum afuwa. Wa anta fi qabrika, lokacin da kake cikin kabari, fa huwa imtidadun li hayatika, kaga wannan kaman ya ɗora ma rayuwarka ne ta ci gaba, ay li hayatika wa dhikrika, da kuma ambatonka, alhasa wa dhikruka alhasan, da kuma kyakkyawan ambato. Wa bi wujudihi, in kau kana da ɗiya ko ɗa na kirki, lan tanqati'a hasanatuka ba'da wafatika bi idhnillah, kyawawan ayyukanka bayan ka mutu ba za su yanke ba da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. To na san yanzu wannan karatun ana yin haka, wani sai ya koma ya riƙa tunani ko dan bai da ɗa ko bai da ɗiya, ya ce to su da ba su da yaya fa. Ai dama shi yasa aka raba ayyukan kala kala, ɗaya kenan. Sannan kuma ɗan wani zai iya zama ɗanka. Abin da nake nufi yanzu, kamar yanzu Ibnu Taymiyya, ai bai haihu ba, bai ma ya aure ba. Imamun Nawawi bai ma ya aure ba, bai haihu ba. Amma waɗanda suka karantar ta dalilin ilimi suna tuna su fiye da 'ya'yansu inda suna da su, domin kullum sai an karanta littafinsu, ko ina sai an karanta, ana kiran sunansu a ce rahimahullah. Kun gane magana? Za mu zo kan shi can gaba. Don na faɗi magana ne don saboda kada wasu daga nan mu tafi ma mu bar su nan su tsaye su fara tunanin to su ya za su tunda su ba su da yaya. Wa hadha misdaqu qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan gasganta maganar manzon Allah ne cewa idza mata ibnu adam, idan dan adam ya mutu, in qata amaluhu illa min thalathin, ayyukansa sun yanke gaba ɗaya sai uku kawai. Wa zakara minha ay wa waladul wannan waladun salihun yad'u lahu. Aka a ciki sai aka faɗi ɗa na kirki ko ɗiya wanda za su riƙa ma mutum addu'a. Wa bi du'aihi laka tarfa'u darajataka fil janna kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan addu'an, wannan du'a'in da zai riƙe ma, to zai faɗaga ma matsayinka ne a aljanna. Shi yasa ran nan muka ce za mu karanta wani littafi, yana nan ma yanzu ya an gama, gobe zai zo insha Allah ta'ala, amma fa ranar Lahadi ne za mu karanta, saboda ranar Lahadi muna karanta Alminzar ne. To da muka gama yanzu, mun gama, muka ce to littafin da muka alkawari shine yanda wanda suka mutu za su riƙa yin amfana da waɗanda ke raye, sunan littafin kenan. Waɗannan jigajigan malamai kuma suka haɗu suka rubuta shi, da aka rubuta Ibnu Taymiyya da kuma Ibnu Qayyim ne a haɗe. Kai da jin haka ka san littafin na ra'ayi jiddan zai ba da mamaki. To wannan kuma sai masu zuwa ranar Lahadi, tunda kowa da ranar da yake zuwa ko. To amma na yan Lahadi ne shi littafin. Saboda haka dai an gaya muku, wanda ya gana ma zai zo ko ya sai littafin, in an zo ya karanta da kanshi to zai samu, dan zai ƙara sa wannan littafin mun gama insha Allah, mun gama. To ba maimaita shi, mun gama maiman shi, yanzu mun karanta shi sau biyu kenan. Daga yanzu wannan shi kenan insha Allah ta'ala, sai dai wata rana ko in bani nan kuma ku maimaita abun ku in kuna so, amma dai yanzu an gama shi. Yanzu abin da za mu yi nan gaba insha Allah jeri ne, su uku ne kuma duk malamin yayi. Mun yi maganan kaifa tutilu umrakal intaji, za mu yi magana kaifa tuthaqilu mizanaka, yaya za a yi ka sa ma'aunanka kuma su yi nauyi. Yanzu menene aikace aikacen da za ka yi wanda za su sa ma'aunanka su riƙa nauyi, suna taɓowa tsakanin sama da ƙasa? Daga nan sai kuma to yaya kuma in ka shiga aljanna za ka ɗaga ma aljannan kuma, kada ka tsaya ta ƙasa kuma, kaifa tarfa'u darajataka fil janna. To waɗannan su ne abin da ke gabanmu in qaddara Allahu lana al-baqa. To da haka wannan shine abin nan ɗinsu. To don haka waɗannan suna da gayatu ahammiya mutum ya san su. Aikace aikace ne, wani zaka gan shi ɗan ƙarami amma illan kawai mutum bai sani ba, kuma shi zai ba mutum abin nan. Ku dubi yanzu nan da muka karanta nan cewa fa in ka tashi da safe ka ce Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati, ko nan ka tsaya za a baka ladan duk mu'minan duniya. To yanzu wannan yana da wahala, seconds nawa ne mutum zai faɗi wannan? To Ga wannan da aka yi magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu idan aka tara kuɗin duniya gaba ɗaya za su taɓo sama? Sabbai suka ce ba za su taɓo ba. Ya ce to shi ko ya san wasu kalmomi da mutum zai faɗi, farkon su na nan ƙasa, ƙarshen su na can ya taɓo sama. Ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. In ka faɗi wannan so ɗaya, kalmomin nan farkon su na nan, ƙarshen su na sama. Ai kaga inda rashin wannan yanzu akwai wahala. Har littafi ke akwai wannan abun nan ba, jibalul hasanat, sannan kuma bi daqa'iq ma'duda. Gashi zaka samu dingima dingiman ayyukan lada amma cikin 'yan seconds, 'yan mintoci kaɗan. To amma mutane ba su gane abun nan sai in an faɗi. Yanzu duk wannan abun da na faɗi nan kaga maimai ne fa. To amma yanzu nan da za a zo a ce tsakani da Allah yau kowa ya yi, sai ka samu wanda bai yi ba. To amma ko inda za a ba da kuɗi, in an yi sallan asuba muka karanta a nan, mutum ya ce la ilaha ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku ilahan wahidan ahadan samadan, lam yattakhiz sahibatan wala waladan wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mutumin da yayi so 10 aka ce za a ba shi ladar da ta kai miliyan 40. Yanzu kana ganin ya kowa yayi? To amma da ta kai mutum zai ga alert na miliyan 40, kuna gana ko wanda zai mance a ce bai yi ba? To ka ji matsalan. To shine matsalan mu kawai, mun fi gamsuwa da abin da ke nan akan wanda aka ce za a ba da a can. An ce ka ce la ilaha illallahu adada ridahu, la ilaha illallahu zinata arshihi, la ilaha illallahu adada mala'ikatihi, la ilaha illallahu adada khalqihi, la ilaha illallahu mil'a samawatihi, la ilaha illallahu mil'a ardihi, la ilaha illallahu mil'a ma bainahuma. Aka ce sahabin manzon Allah ne Mu'az bin Jabal, ya ce shi yana zama tun da ya san mahimmancin cewa an ce kalimatani khafifatani ala lisani, sannan thaqil habibatani ila rahman, thaqilatani fil mizan. Ga kalmomi guda biyu waɗanda suke da sauƙi harshe ya faɗi, sannan kuma ga shi Allah mai rahama na son su, ga su suna cika ma'auni. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Shi saboda sanin mahimmancin wannan sai ya tsaya da safe sai ya yi so 7,000. Ku duba so 7,000, so 7,000 yake yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bari in baka wani abun da zai kwafe ma makwafin su, in kai so ɗaya ya tsaya makwafin waɗannan. So dubu, subhanallahi wa bihamdi, ku jibi fa darajar su. Kuma su din subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, aka ce wanda ya faɗe su so 100 a rana ba wanda ya kai shi aikin alkhairi a ran nan, sai dai wanda ya yi kamar su ko ya wuce shi faɗi. To amma yanzu an ce ga wani abu da zaka faɗi cikin mintoci, shi kuma kafi wanda ya yi su ya yi daidai da wancan wanda ya so 7,000. Haba ya jama'a, muna maraja'a ne yanzu dan saboda kada mu fita daga wannan mun kusa gama ma abin maganan kawai, sai dai wanda za su ji su ta yi, su ji su ta yi, amma daga nan kusan an rufe waɗannan. Don wannan kusan biyu ne na ƙarshe wanda za a yi maganan wannan, sauran maganan lokaci ne, ya za mu yi amfani da lokacinmu kuma abin da ke gaban nan. Kaga don an gama kusan aikace-aikacen da za a samu mu yi, kusan aikace-aikacen sun ƙare. To kuma saboda munasaban wasu kuma sababbin zuwa ne, wata rana kullum nika lura da fuskokin ga wasu sababbi ne, kaga yana da kyau mai maraja tare da su. Ya fito ta saboda haka wannan yana da gayatu ahammiya mutum ya sama kanshi. Kuma waɗannan abubuwan ma ni abin da ke ƙara man jin daɗin su, askar ne fa mutlaƙai. Kaga in ba wancan ba ashhadu Allah shi aka ce bayan sallah asuba, amma sauran waɗannan duk da muka faɗin nan, ko a ina kake, ko kana kwance, ko kana tafiya a hanya, ko kana kasuwa, ko kana ina, za ka iya kai ta yi. Muna da sakaki ya jama'a. A nan muka karanta cewa wanda da muka karanta 80 sababan lin najati minan nar, abubuwa guda 70, 80 ma a ƙara da 10 ko abubuwa 80 waɗanda za su yi dalilin mutum ya kuɓuta daga shiga wuta. Aka zo aka yi ta jero su, aka yi ta jero su, aka yi ta jero su. Daga ƙarshe Aka ce kai wanda ya karanta qul huwallahu so 10 a kullum ya karanta ta, to wannan sun zama katanga gare shi wajen shiga wuta. Wanda ya sallah raka'a huɗu kafin azahar, yayi huɗu bayan azahar, sun zama katanga gare shi wajen shiga wuta. Wanda ya salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 10 da safe, yayi 10 da yamma, aka ce ceton Annabi ya tabbata gare shi. Ka duba irin waɗannan abubuwan da ake abin nan ba, amma malam mutum sai ya zauna ya riƙe waya, ya dinga jagwalgwalo, ya dinga abin da ba amfani, ya ci awa 2, amma bai iya cin minti 10 ya salatin Annabi, bai iya cin minti 10 ya karanta ƙul huwallahu. Don ƙul huwallahu duk wanda ka ɗauka cikin minti 10 ka yi 10 nan. To amma shedan ba zai bari ba, saboda shi shedan fa ya san abin da za a samu in an yi, yana sane da abin da za a samu. Don haka bari ya tare mutanensa, ya ja su dandalinsa, ya ta kaɗa su. Ta ya fito ga wancan da muka faɗi ran nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam gaya masa habban sai fa, ina jin ko shekaran jiya sai da na maimaita maganar nan, cewa yayi fa akwai wasu kalmomi masu sauƙi, duk wanda ya lazimce su zai shiga aljanna, sai dai masu yi dan kaɗan ne. Ya ce kawai ka ce subhanallahi walhamdulillah wallahu akbar bayan sallah so 10, kowace sallah so 10, in ka haɗa kai kayi 150 a salloli biyar, to amma wurin Allah kayi 1500. In ka zo kwanciya ka ƙara subhanallahi so 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, in ka haɗa 100 kenan, a wurin Allah kayi dubu kenan, 2500 kenan. Har a wani wurin ya ce yanzu ɗayan ku zai ta zunubi har 2500 a rana. A wani wurin ya ce, suka ce to ya za a yi gasu da sauƙi kuma mutane ba za su yi ba? Ya ce eh, su na sallan da mutum ya sallame daga sallah kawai sai shi ɗaya zo ce mai tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza, sai ya wuf, sai ya waje, bai yi ba. Shi kuma na kwanciya da ka fara shi ɗin ya zo ya ƙara bacci daɗi, bacci ɗaya kai sai su. Ta mu koma dai cikin littafin, yau fa sai an yi dare. To ai ban ce komai ba yanzu, ai ko shafi ɗaya. Yanzu ba ga ko masu tare ne yau ba su da ko ya ce masu tare ne ba sa da yau, Malam Sani bai nan, ga Malam Bakar ya ce ba sa da. Zai zo ya kai yau nan za ku kwana ko? To mu tafi, muna tsayawa ne inda muka ga zai dace, ko ba nan ba za ka kuji tsoro. A zaune ya zo duba kawai ce ta yau za a ɗanɗana ko? Ai su ma ba ta suke, su suna lura ne da wurin abun nan. Kamar shi Malam Abubakar yanzu abun nan ba, shi wannan dama tare da shi muka yi wancan karan da aka yi. So wani lokaci da an zo za ka ga wata gaba, ya san inda za a zo, ya san yadda aka yi wancan aikin, to sai ga in aka shiga wurin za a sha wahala. Shi an yi da asuba muka fara yin littafin, ai mun gama tuntuni. Malam Sani kuma an gaya maku bai da lafiya ko? Allah ya bashi na? An kira shi ma? Ta. Allah ya ƙara sauƙi. Inna Allah, wannan ba, inna Allah azza wa jalla la yarfa'u daraja, la yarfa'u daraja lil abdi. Allah tabaraka wa ta'ala yakan ɗaga bawa, ya ɗaga ma mutum matsayinsa ta dalilin lil abdi salih fil janna, saboda a ɗaga ma wani bawa daraja. Akan ɗaga ma bawa daraja a lahira. Shi yasa nan gaba za mu yi littafi abin da ke sa a ɗaga darajan. Kun gane ko? To Allah yakan ɗaga ma wasu bayinsu daraja a aljanna. Fa yaqulu ay rabbi anna li hadhihi, ta ina na samo wannan daraja aka ƙara min, na kai ƙololuwa yanzu. Fa yaqulu bistighfari waladuka laka, saboda ɗanka na ta nema ma gafara. Ɗanka ko ɗiyarka kullum sai ta ce Allah ya ji kan baba ko Allah ya ji kan mama. Mata suna da wannan ƙoƙarin sosai. Saboda haka abin da kawai muke fata Allah ya azurta mu da na kirki. Amma in aka samu ɗiya mace ta kirki, malam takan yi wafa. Wafa ɗin da take yi wato yakan wuce misali. Domin ita ba ta ma tsayawa a kanta, wani lokaci har 'ya'yanta in tana renonsu in suka ci abinci sai su ce, sai ta ce ku yi mama na addu'a. Kun yi ma mama na addu'a? Kun gane magana? Kaga wannan ba ƙaramin wafa ba ne. In ta ji mai sunan maman ma sai ta daina faɗin sunanta, ta riƙa cewa mamanta, sai ta riƙa dafa abinci tana bata, ta riƙa zuwa tana gaishe ta. Wata rana ta je har ɗakinta ta shashshare mata, sai ta riƙa cewa uwata. Duk in wani abu ya zo sai ta ce uwata. To ita wadda ake ce ma uwan, wata sai a zo ma ƙarshen ta bata taɓa haihuwa ba, To duk sadda wannan ta ce mata uwarta ta fita, ta kuka, ta ce, "Oh, yarinyar nan ba ni na haife ta ba, amma tana cewa uwata saboda ina da sunan mahaifiyarta. Wannan mahaifiyata ta, Allah ya ji kanta." Kun gane abu? To kaga wadda har take cewa ta ga wata ta ce mai sunan uwarta ne ta girmama ta, kana nufin ta manta da maman nan ma ta yi mata adda? Ba zai yiwu ba. Ba ta ne fa maza ba sa yi ba, kada ba za su ce a to ko ina ba muna bugawa ba.
Amma malam, dalilin shine Dalilin anan shine, malam.
Na? Eh.
Su ɗan matan suna kusantakewa da iyayensu mata.
Eh.
Suna taimaka musu wajen ayyuka a gida.
Eh.
Wannan ya jawo su kusa da su.
Eh.
Mu kuma maza yanzu, har mu yanzu abin ya shafe mu.
Eh.
Yaro sai dai kawai kai mai addu'a Allah shigar da shi.
Amin.
Amma bai taɓa yi maka wani abin da ko ya wanke ma kaya ko ya ma wasu hidima yadda da ake ba sa yi.
Wallahi gaskiya.
Kuɗi ka ɗauki kayan ka je ka ba mai wanki, yaro gida ƙato yana zaune.
Yana zanne.
Ba san wani darajar ka ba.
Wallahi gaskiya ne.
Ko ma wannan addu'a.
Gaskiya.
Yarinya ta sa girki tare da mamarta, tana taimakawa wajen.
Wallahi gaskiya ne, sun saba sosai ta tuna da ita. To gaskiya wannan fahimtar taka kuma babba ce. Kwanaki wani sai da ya bani labari, ya ce wallahi da zuciya ta ja shi sai da ya kai ma ɗan shi nushi, da ya samu da wannan nushin ran nan, nushin nan babba ne, domin wai ɗauko kayan shi ma ya rungumo zai kai wanki, wai sai ɗan ya tarba ya ce, "Baba, ni ma haɗo da babbar riga ta, dan ni wallahi ban iya wanke ta." Yadda ya juya ya kai mai nushi, Allah ya taimaka bai samu mai bai ce wallahi shi ma ya san nushin nan da ya samu sai ya illanta shi. Ya ce kayan nawa ba kai man ba abun nan ba, maman su na da mota ba sa wanke motan, shi ma tashi ba sa wanke, wai kuma ma har abun ya wuce haka yanzu ya dukumo kayan shi zai kawo, wai shi ma ya hada da nashi. Ya ce kaga malam, da na juya na kai nushi, ya ce wallahi da na samu nushin nan, dan nushin shago ne mai, da na samu ni ma nushin nan da sai ya bada abun nan. Wallahi malam, matsalar nan tana da yawa. Yaran nan ba su ma kallon tunanin wannan, ai ba ma ko polish ɗin takalmi ba su yi ma, balle ma wanke kaya. Kai kake yin abinka da kanka ko ka ba da kuɗi a wanke ma. To kuma wannan shi har ya kai ma ya ce shi ma bari ya haɗo da nashi a haɗa kai. Kowa na fama da wannan matsalan. Haka suke yanzu. Kwata, shara, wani wurin sai dai ka ɗauko manjagara kawai da tsintsiya kai ta shara kawai, suna ji, suna ji, suna kwakwanci a ɗaki. To kuma cikinsu ma in baka yi sa'a ba ka samu wani shi abinda ka rarumo ma aka zo aka dafa kawai ya zo sai ya ce shi bai ce shi a kan mi ma za a riƙa dafa masu kaza a gida, shi ba zai ci ba. Kowa na fama da wannan yanzu, abu ne ruwan dare, sai dai mu ta fata Allah ya shirya mana su kawai. To kaga ƙofa ka duba fa cikin magabata da ake magana cewa fa aka in suka tashi tafiya wurin iyayensu, wani ya je wajen iyayen shi in ya dawo sai ya yi kwana 3 yana zazzabi. Sai a tambaye shi me ya faru, a ce a ya je gaban iyayen shi ne ya dawo. To menene? Ya ce tab, ai su in za su gaban iyayen nan gani suke kamar za a cire masu rai, saboda gudun kada su je wurin iyayen nan ya zama na akwai wani abu da suka yi na ba su kyautata masu ba, ko sun yi masu magana mara daɗi, ko sun yi masu wani magana. Kai wani ma in ya dawo shi sai ya yanta bawa, saboda ya je gaban maman shi. Ba sa iya kura ma iyayensu ido, su kura masu ido cikin ido ba su iyawa su magabata. Muku yanzu har da masu duka. To kaga waɗannan ya za a kwatanta su da mu? Fahariyun ay bika akhil qari, dan haka ya cancanta ya kai dan uwa mai karatu, an tafraha bi wujudil auladi salihin. Allah ka azurta mu da su. Wato ya cancanta kowa mai karatun nan, duk wanda muke karatun nan da su, kowa ko waɗanda suke ji, kowa ya riƙa murna yana roƙon Allah, Allah ya azurta shi da ɗa na kirki ko ɗiya ta gari. Fil mujtama, li'annahum, saboda me kuke ake tunanin wannan? Li'annahum dhukhrun li abaihim wa silahun li mujtama'ihim. Domin su waɗannan 'ya'yan aka samu na kirki, kusan ajiya ce ɓoyayya, shine dhukhrun, wanda za a ajiye ma mutum ba zai gane yawan ta ba da amfanin ta sai in ya je lahira. Shine dhukhrun li abaihim, ga iyayensu wanda suka haife su, wa silahun li mujtama'ihim, kuma wani makami ne na fada wanda zai tare al'umman da suke ciki. Idan aka samu 'ya'ya na gari to za su gyara al'umma, ta dalilin su al'umma za ta yi kyau, kuma rayuwar musulmi za ta yi kyau. Wa an tahzana fil qabili ashadd al huzni ala dhalika al ab ko wa an tahzana fil maqabili ashadd al huzni ala dhalika al ab alladhi khasira abna'ahu wa hum ahya bayna yadayhi. Kamar yanda aka ce kai murna In Allah ya azurta ka da ɗa na kirki, to kuma kai baƙin ciki, iya baƙin ciki wajen taya uba ko uwa wanda ta yi asarar 'ya'yanta ga su a raye amma ba na kirki a ciki. To mu taya duk wanda wannan masifa ta shafe shi, ba abin dariya ba ne, ba abin mutane su yi ta masa gori ba ne. A ko shi ya zame, a fatan cewa Allah ya taimake shi wannan zame wanda ya gyara ta, saboda 'ya'yan nan Allah ya taimake shi ko da ɗaya ya samu na kirki. Ya fito ko? Su al'ummar mutane wani lokaci ma in ka matsa masu ma da neman su gyara nasu, fatar da suke yi ba nasun su gyaru ba, kai ma naka ya lalace a haɗu. Ba daidai ba ne wannan tunanin, kuskure ne. Wanda ke ci yana ma fata Allah ya sa ka samu ɗa na kirki, kai kuma sai ka neme shi da mummunan abun nan ba. Saboda haka babu abun nan ba. A riƙa tsayawa ana kallon irin waɗannan. Na taɓa gaya muku wani mutum a nan garin, malam yana ma da yaran fa wasu na kirki, amma ciki ya samu wani tsagera marar ji. Kullum a masallaci sai a taso a ce shi gashi kuma lada, ce ga sunan lada ne sai kiran sallah, amma ga ɗan shi nan ya fitini mutane. Kai ka ce shi ke tura ɗan. Ran nan ɗan nan da ya je kwaɓo wani abu, aka zo aka yi ta surutu, da ya zo masallaci shi ladan ya ji ana ta maganganu, kawai sai ɗauki microphone bayan an yi sallah ya ce jama'a ina da sanarwa ne, assalamu alaikum jama'a. Ya ce jama'a kullum suna ta koke-koke game da ɗana, a ce ya yi kaza ya yi kaza, ɗan nan na yi na yi na yi, ni dai kam na rasa yadda zan yi, na roƙi Allah, don haka yanzu addu'an da nake yi ina so ne ku taya ni addu'a ku sa amin. Ya Allah, in ɗan nan wanda zai shiryu ne, Allah ka shirya man da shi. Ya Allah, in ka san ɗan nan ba zai shiryu ba, ya ce ya Allah ka kashe ɗan nan in huta. Ka ji abin da ya ce, saboda jama'a sun damai. Ga kuma wasu fa yana da su, kuma ana ta kirkinta, amma wancan tantirin da shi ake kwatanta shi. Da an taso sai a ce ɗan wane, ɗan wane ne. To za ka yi iyayenka, in kai iyayenka ka fita, saboda an samu daga cikin annabawa ga ɗan annabi Nuhu nan bai bi ba. To saboda haka abin nan ne za a iya samun haka nan. Za a iya samun mata ma bata bi ba, kai ta fama da ita ta ƙi, za a iya samu amrun mumkin, wannan ka sa shi a matsayin ibtila'i, za a iya samu. Amma dai mun iya abin da za mu iya yi. Saboda haka ka taya mutum baƙin ciki wanda ya asaran ‘ya'ya ko asaran mata, ga ta nan ga ta nan, amma kayan ƙari. Zalikal abu alladhi khasira abna'ahu wa hum ahya bayna yadayhi li'annahum ay li'annahu ahmala tarbiyatahum, saboda bai damu da tarbiyansu ba, ko yayi ba su bi ba. Wa tarakahum hamalan fil mujtama, ya basu haka nan a banza a cikin al'umma. Fatahammala wizrahu wa wizrahum, wannan zai ɗauki nauyin kayansu da nashi. Wa qata an nafsihi rafidan, sannan gashi ya yanke ma kanshi wani abu da zai riƙa zuwa cikin account ɗin shi kullum na kyawawan ayyuka min alhasanati wa raf'i darajati, da daga darajoji. Kana bil imkani an yastafida minhu ba'da wafatihi, wanda ya kamata a ce mutum da zai amfana da wannan bayan ya mutu abun nan ba, amma bai samu ba, shi ya yi asara, ta ya shi damuwa. Ayyuhal ab, ya kai baba, innaka lam ta'rif qimata waladaka salih illa idha wusitta fi qabrika. Yace ya kai baba ko ke mama, ba wanda zai san darajar ɗan shi ko ɗiye shi da ya haifa sai lokacin da aka gicciye mutum cikin kabari. A sannan ne mutum zai gano amfanin ɗa na kirki ko ɗiya ta kirki. Fa idza ra'aita al-hadaya tilwa al-hadaya min thawabil istighfari aw sadaqatin aw du'a'in aw hajjin tasilu ilayka min dhalika al-walad al-bar, ay alladhi lan yansaka ba'da wafatika, li'annahu sayuqarribu ila Allah bi birrika wa du'a'i laka wa anta fi qabrika. Sa'atuha sata'rifu thamarata tarbiyatika wa tashji'ika lahu bil iltizami fi bihadha ad-din wa bi mukhalatati salihin. Yace lokacin da aka kwantar da kai cikin kabari ko aka kwantar da ke cikin kabari, lokacin da mutum ya riƙa ganin kyaututtuka da suke zuwa wata bayan wata, yanzu nan ka ga wata lada ɗingimemiya kamar dutsen Uhudu ta taho, in an jima ka ga wata ɗingimemiya kamar dutsen Uhudu ta taho, wani lokaci ka ga wata ɗingimemiya ta taho kamar dutsen Uhudu, sai ka ɗimauce kawai. Wannan fa to ba za ka gane amfanin ɗa ba na kirki ko ɗiya sai lokacin mutum ya riƙa ganin irin wannan lada suna tahowa ɗirka ɗirka.
Wannan a ce ma saboda istighfari da ɗanka ke ma, wannan a ce sadaka ce ya ɗauka ya yi saboda ka samu lada, wannan a ce addu'a ce ya yi ma saboda ka ƙara samun daraja. Kai wani ma aikin hajji ya je ya yi ma bayan ya yi nashi, watakila kai baka taɓa yi ba, ya je aikin hajji ya ce ya yi maka ko ya yi ma mahaifiyarsa. Ku auna waɗannan ku gani. To ya ka gani? Kai baka samu kuɗi ba, ko ka samu an samu matsala ta hana baka je ba. To yau Allah ya ba ɗanka wadata, shi ya yi nashi kuma ya je ya yi wani ya ce wannan kai mawa, ko ke maman ya je ya yi wani ya ce ke mawa. To wannan sadda zaka ga suna zuwa daga wannan ɗan naka na kirki, allazi lan yansaka ba da wafatika, wanda har abada bai manta ka bayan ka mutu. Ɗa na kirki ba zai taɓa mantawa da mahaifinsa ko mahaifiyarsa ba. Li'annahu sayuqarribu ila Allah bi birrika, zai dinga yin kusanta zuwa ga Allah ta hanyar yi maka da'a, ya ne maka kyauta da abun nan ba, wa du'a laka, da yi maka addu'a, wa anta fi qabrika, kai kuma kana cikin kabari kana ta samun wannan. Wa sa'atuha, a wannan lokacin ne sa ta'rifu thamarata tarbiyatika, a lokacin ne zaka gano fa'idan moriyan tarbiyan da kai masa. Wa tashji'ika, da yadda kake ƙarfafa mai gwiwa, lahu bil iltizami, akan ya riƙe wannan addinin, bi hadha din. Sannan ne zaka ga amfani duk wahalar da ka sha nan kamanta. Wa bi mukhalatati salihin, a sannan ne zaka ga amfanin yanda ka matsa ma ɗanka ya abota da mutanen kirki, ko kai ka ɗauki ma ɗan ko ɗiyan ka nemi mutumin kirki saboda ka yarda da kirkin shi, ka haɗa su ma su yi aure don a samo ma wasu zuri'a tayyiba na kirki. Hani allaka. Amma yanzu mutane ko aure aka zo da an zo aka ce ai bincike, farkon binciken su a ina kake aiki? Ƙarya ne. Wani duk binciken da za a to wani ma da zai binciken ya zo ya tambaye ka ya ce ka san an ce za a aure ya kamata a binciken mutum. Bayan ya gama neman wurin aiki yanzu kai zai tambaya, to ya maganar sallah, kana sallah? Ya ce maka bai sallah? Shi ya ce maka bai sallah? Ko kuwa wani masallaci kake sallah? Ya ce masallaci kaza. To ai ni ko masallaci kaza nake. To shikenan ba sai ya zo masallacin ku bai riƙa zama kusa da kai, kawai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu ya jawo wani littafi ya juya shi ba sama da ƙasa. Kai ka ɗauka yana ta karatu Qur'ani ne, to sama da ƙasa ba ya riƙe Qur'ani dan ka gane abun nan kwando ne. Kwanan nan aka na ji fa an yi wani aure aka kai wani aka ce wai ba zai aure wata, ya ce wallahi sai ya aure ta. Baban ta ce mutumin kirki ne, ya ce shi mutumin wancan wai mutumin banza ne, ya ce ya san yadda zai yi. Sai ya tare masallacin baban inda baban ke sallah kullun sahun gaba, da an sallame daga sallama assalamu alaikum, ya je ya jawo littattafai wanda ba. To da muka ga wannan, akwai wanda ita ce ta ce fa sai ya je makaranta ya je so buhu guda na littattafai kullun karatu da su ba, da ya aure ta ya babu masallaci kyautar littattafai ta fiye shi. Ba da an gama aure ba. Aha. Nan akwai ɗalibai na nan, ɗalibi na sai da ina aboki su, aboki ga abokin shi da miskini ya suka kai, sai wata ba suka zo suka ɗauke mana ɗaliba. Aka zo wancan aka ce wane ne wane ne, ta ce sharaɗi sai ya riƙa zuwa makaranta. Kai ashe ba kai wane wanka ne. Amma shi ba ya sani eh? Mun ji ba? Mene Ismail? A ina? Wancan? A kai ku kuna kai abin da ba nan ake ba. Ya zo ya ce ai wane ne wane ne, ta ce sai ka riƙa zuwa makaranta fa, ya ce zai riƙa zuwa makaranta, sai ka riƙa zuwa. A ba malam da ya wuf da ita kawai malam saba ina makaranta babu shi babu ita ma din babu, kuma ga ta hazika amma ina babu, shikenan ba makaranta. A sai da kai sharadi to ina babu. Sau da aka za ka gani ba kowa ba ne wannan nan kaga wannan abun nan kusa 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 kusa. Kawai a ce wani ma da ya tashi ya gane haka ake so ba a masallacin da ya je yana ta sallah da aka zo to fa aure sai da wakilai, shi bai da wakilai, ya je ya samu wakilan shi a inda yake sallah, suka kai shi aka je ya ce to shi gashi na ka nemo aure, aka ja ka shige mai gaba, aka ja ka nemi aure. Da aka zo sati ɗaya kawai zo da mota ya kwashe kayan amarya ya tafiye shi, aka rasa inda yi, aka je wajen wakilansa, to mun zo mun ga an ce an kwashe kayan, aka ce kuma an gan shi sadda ya zo da mai mota ya nuna mai ɗaki ya nuna mai wurin ya tafe shi. Aka ce to ku ɗanku ya zo, suka ce wallahi ba ba san shi ba, mu kawai iyakar mu da shi masallaci mun dai ga muna sallah a sahu ɗaya, sau da aka dai ce mu nemo mai aure, muka je muka yi magana muka ce mun san shi. To yanzu an kwashe kayan amarya an rasa inda aka yi. To mutane ba su gane abun nan ba.
Bincike in za ka yi sai ka gaya mutum za ka yi. An je an tambaye ku, sai ku ce a ba ku sati ɗaya ko sati 2 a dawo a ji magana. Me za ku yi, me za ku yi, oho, ina ruwansu. Ba dai kun ta tambaye su daga inda suka taho ba, sai ku je ku ɓace kuma ku shiga wasu wurare ku tattambayo, sauran kuma ku bar mu Allah. Amma kaga dai ba za a kama mutum ba akan cewa bai yi abin da ya kamata ba, an yi ganganci. Saboda wani duk yadda za a yi in ba ku yi sa'a ba sai ya shiga gaban ku. Yana iya yin kirkin shekara ɗaya ma na ƙarya, sai daga baya koma gidan jiya. To amma ai kun yi naku, saura ba sai addu'a ba. Duka da macen da namijin haka ake. To yanzu ka je tambayan binciken, ko dai ta ɓangaren namijin a kima gaskiya, ko ta ɓangaren mata a kima gaskiya. Kawai abin da za su kalla su ce a'a to ai a taimake ta dai ta yi auren. Kuma menene in ma ka ɗebo da zafi ka ji a bakinka kenan. To ba daidai ba ne. A nan shari'a so take a yi, nan ne aka ce ma a faɗi. Sata'rifu, nan ne zaka gano wancan abin da kai, wa annaka ai wannan wa tilka tarbiya lam tadhhab sudan. Daga nan zaka gane ashe tarbiyyar da kai bata tafi a banza ba. Walillahi alhamd. Wa amma al-ibnu talih, amma in aka jarrabi da mutum, aka jarrabi mutum da mutumin da yaron banza ko diyar banza wanda ba su da kirki, wannan fa innahu fil ghalibi lam ya'rif an abihi wannan illa kam khallafa min malin wa iqarin. Subhanallah. Idan ka bar ɗa wanda ba na gari ba ko ɗiya ta gari wadda ba ta gari ba, su idan ka mutu ba abin da ke gabansu balle sai dai lissafin nawa ka bari na kuɗi, nawa ka bari na gine-gine, nawa gida nawa ka bari, fili nawa gare ka. Kowa ma ya je ya danna kakuletan shi ya ga karanci nawa zai samu, gida nawa zai samu, motoci nawa zai samu. Shi yasa ko an zo an ce a biya ma bashi su ce ina, dan saboda su ba fa so suke su kamo ka. Kai da kake da wannan maƙudan yanzu da aka rarraba, to kowa ma da za a ban mai shi kaɗai ma so yake. To ya za a yi su yi ma wani abu? A ce su biya ma bashi su ce ba za su biya ba. Na san kun sani muna ta maimaita nan, Sheikh Aminu Daurawa ya ce akwai mutumin da aka bashi malam ya mutu yana da miliyan 80 biliyan. Aka zo aka ce to yanzu a zo a cire mai miliyan 80 a ciki. Na 1 biliyan yake da shi, 1 biliyan, yana da 1 biliyan. Ya ce a cire mai, za a biya mai bashin miliyan 80 a ciki, cikin 1 biliyan. Kuma ga takardu ga shaidu, kowa ya san a kuɗin nan suka ce ba za su biya ba. Cikin 1 biliyan a cire ma mutum 80 miliyan, suka ce ba za su yadda ba, magada suka ce ba za su yadda ba, ba za su yadda ba. To wancan ma nashi da yawa. Wannan wanda muke da su nan garin ma su fa mutum 20,000 fa ake bin shi. Kuma yana da gidaje kawai guda 150 na shiga kawai ya mutu ya bari, an ce a biya 20,000 sun ƙi. Wancan shi ma 22,000 da wani abu ake bi suka ƙi, amma cikin sati ɗaya kuma suka raba kuɗi cash, suka je kowa ya so waya ta 750,000 50 su, amma sun ƙi biya mai 22,000. Ka ce su ba za su biya ba, su ba su yarda da wannan bashin ba. Yanzu da Allah mutum ko abokinka ne aka zauna aka zo aka ce maka ana bin shi 22,000, ko ƙarya aka yi baka biya mai wannan ba dan ya kuɓuta wurin Allah, balle 'ya'yan mutum da ya haifa. To wannan shine fa masifan. To saboda haka kowa ya san abin da zai makan shi kafin abin nan ba. Dan kai tunanin irin waɗannan yaran da ba su ma iya biya ma bashin 20,000, ka ce wai su za su gina ma masallaci bayan baka nan, ko su gina makaranta, ko su iya cire miliyan 1 ko miliyan 10 su ce wai babansu suka yi mawa. Wallahi malam, kayi makanka mummunan zato. To saboda haka mutum ya sani su waɗannan abin da suke nema kawai yaya za a yi, nawa ka bari. Wa qad yadhkuru abahu ay bi khairin wa qad la yadhkuruhu. Zai iya yiwuwa ya tuno baban shi da alkhairi, wataƙila ma kwata-kwata ba zai tuna da shi ba. Illa ai menene naku, illa bi sharrin kawai, sai dai in sharri ne ta cewa baban ma ai wani abun ma ya ma bata, wani abun ma da ma su an shawarce su lokacin da ba haka aka yi shi ba, yanzu a fasa a gyara. Wala haula wala quwwata illa billah. Eh, wai da wula akwai aiki a kwana lago. To an kwana a wani akala kun gaji.
Sai gobe a dawo, a dawo in Allah ya kai mu. Dama na san an zo nan wurin, ai wasu sai sun ce, idan suka ce ai shi kenan ma an gama. Amma ba ku duba shafi ɗaya kawai aka yi. To saura gashi nan, da shi ne ƙarshen fasalin. To a bar shi haka nan. Amma gaskiyar magana, mutum ya sama ma kanshi abubuwan da yake tunani, ya tunani yadda abubuwan nan suke. Gaskiyar magana akwai haɗari irin waɗannan abubuwan, domin dai abun nan kuna ta ganin shi yana ta faruwa, mutum sai da ganin kaman wasa. An yi a can, an yi a can, an yi a can, an yi a can. To kullum ana cewa alkayyisu man i'tabara bi ghairihi. Kullum mai hankali shine wanda ya wa'azu da waninsa. Baka jira sai abin ya kawo kanka tukunna sannan ka ce ka amfana. An yi a can, an yi a can. Kowane yaran nan an zo su fara lissafi, kowa yana ƙoƙari ya gama shi nawa ma zai samu cikin kason, ballantana kuma ya ce zai ɓallan ma da abun nan ba. Mun sha jin wannan. Na taɓa gaya maku, an malami na muna magana da shi wata rana, ya ce abun nan ba yau aka fara ba. Akwai lokacin da suka yi ma wasu rabon gado, su biyu ne kuma sun gaji gonaki, sun gaji dukiya, sun gaji abun nan. Amma wancan lokacin fa a da kenan, aka ce shi namijin ya ba da naira 10, ita macen ta ba da naira 5, kawai a haɗa naira 15, ga malamai nan a ba su yi masu addu'a, suka ce ba za su ba da ba. Tun da can ma shi baban addu'a suka yi. To yanzu don haka ake samu. Ina aka ce kawai a yi ma mutane, ku kawo mutum ya ba da kaza saboda a yi ma mahaifinsa, ko ya ba da kaza saboda a yi ma mahaifiyarsa addu'a, ko saboda a yi masa abun nan ba. Sai kawai mutum ya ce na shi yana ganin yawan wannan kuɗin, kuma shi abin da yake kashewa a kullum ya fa linka abin da ake nema ma da a ce a yi masa abin nan ba. Tunda yanzu misali mutumin da ya zo ya sai mamansa ya masa waƙafi ko ya masu waƙafi na wani abu, nawa ne zai kashe? Kuma mutum shi nawa yake kashe ma kanshi kullum? Kuma wani ya mutu tun lokacin mahaifan na ƙanana ma, bai ma samu kuɗi ba, sannan balle a ce shi ya yi masa wani abu irin wannan na kyautatawa. To amma mutum sai ya zo ya kwashi dukiyarsu, ya ci gado, ya ta amfani da dukiyar, kuma sannan gashi nan su kuma bai tunawa da su. Wajen addu'a bai yi ba, wajen maganar abin nan bai yi ba, wajen sadaka bai yi ba. To waɗannan 'ya'yan gara ragon sunanka da su ma ba su da amfani. Ragon sunanka ya fi su daraja, wanda ka sai masu wannan ragon sunan. Saboda haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya tsare mu daga waɗannan abubuwa, kuma mu lura da waɗannan. Mu bar shi haka nan sai in an kaddara Allahu lana al-baqa, sai mu yi na ƙarshe nan ba na huɗu, saboda kada mu shiga dare yayi da yawa. Fal naktafi bi hada. Lalle tsaya wannan ta yi daɗi. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وخذ الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اختم لنا بخير. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهنا ومولانا إله كل شيء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.